So zami barin dawo magana ta. Idan ba ku je kun yi karatu ba, Allah ya kiyaye. Nan gaba ba kun jinna cewa za a kafa jami'a ba? Je ka can, ni da gaske nake, ga hoton jami'a can. Har gwamnati ta ba mu izini, sau da haka ba mu da matsala. Yanzu kawai muna jiran mu kafa ne mu samu malamai. Ok, idan muka ce za mu karantar da kaza, ko muna da wadatattun musulmi waɗanda za su yi? Ga dai filayen can, ga plan ɗin, har an ba da approval, komai na KASUPDA duka. Kuɗi kawai nake jira in samu in fara gini. Ga faculties can da za a yi, ga department da za a yi, ga irin karatuttukan. Tambayar ita ce, ko muna da musulmin da za su iya karantarwa? Ko muna da musulmin? To idan ba a yin karatun, idan in amsa ita ce eh, amsa in ita ce eh, wadda ni zan iya cewa eh, muna da musulmin da za su iya karantarwa. To amma idan mutane 50 suka zo suka yi irin wannan jami'ar tawa kuma fa, ana da malaman da za su karantar? Shine abin da nake muku ishara. Yanzu Malaysia, shirin da Mahathir ya musu, in aka ɗauko professor daga Najeriya ko, sai a haɗa shi da manyan professors. Kamar shi wannan professor a Remo ɗin, ya ce an haɗa shi da professors guda 10 ne 'yan ƙasar. Suna shi injiniya ne na harkokin ruwa ne da wuta da shukoki da abubuwa dai haka. Yana duk abin da yake, professors ɗin ya ce tsayawa suke a kan shi suna kallo. Su kuma suna duban 'yan ƙasar su cewa ku sa ido. Ran nan ya ce sai buƙata ta kama shi, yana son ya ga vice chancellor na University Maiduguri. Sai to tun daga Malaysia, bai rabe ne shi fa, mutumin Ilori, ya to tun daga Malaysia ya zo har Maiduguri. Amma ya ce wallahi ganin vice chancellor din da bai ba kenan, saboda ganin vice chancellor din ya zama mai kamar zai ga sarki. Ya da yana ta faɗa, ya ce wace irin rayuwa ce? Ya ce a can da vice chancellor da kowa, duk wanda kake so ka gani kawai, ko kai student ne za ka iya ganin kowa, ba wata matsala. Mu kuma nan sarautar gargajiya ta shiga ciki. Saboda haka matasa, ku je ku yi karatu. Kada wanda ya firgita ka, kar fatara te maka barazana, ƙarya ne wallahi al'azimi. Kada fatara, kada babu, ka sanya za ka yi maganinta. Je ka ɗauki kwangiri, duk ƙarshen yini a baka ₦500, ka ci 200, kana aje 300. Za a fara diploma, ka zo.